Ta yi sama ne da yawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ma ba ta yi. Tana yi? To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To wannan Asabar ta 16 ga watan Agusta 2014, wanda ya daidai da 21 ga watan Shawwal 1435, za mu ci gaba da karanta wannan littafi na Imam Bukhari, Al'adabul Mufrad. Za mu tashi akan babi na 118, wanda zai magana game da rayuwa, inda ya ce: babun babi al-khuruj ila al-mabqala, mutum ya fita zuwa lambu, mutum ya tafi lambunsa domin ya duba lambunsa, ya ga yadda ya kwana, ya masa gyare-gyare, ya ba ruwa, ya gyara shuka, ya gyara hanyar ruwa, ya kuma duba abin da ya nuna da wanda bai nuna ba, da wanda zai zuba taki, da wanda kuma ya baya buƙatar taki. Mabukala shine lambu, inda yake ake shuka ɗata, karas, lemu, goba, ayaba, wanda ake shi da shi orchard. To mutum, abin da ya sa aka kawo wannan shine cewa daga cikin rayuwar ɗan adam shine lalle ya zama cewa yana kulawa da abu huɗu. Na farko, iyalinsa, cewa yana da kyau idan mutum zai shigo gida ko in yayi tafiya, ko ya shigo da wani abu wanda zai ba wa iyalinsa ko yara ƙanana, kamar yadda ake so idan za ka je gidan abokinka, to ka tafi musu da 'yar alawa. Yaran da sun fito sun ce ga abokin babansu ya zo, to ya ba su alawa ko ɗan wani abu mai daɗi wanda za su dinga jin daɗi duk lokacin da abokin babansu ya zo, su dinga murna. Shi ne yasa za a ga wani lokaci a ba shi ɗan kwabo ko sisin kwabo. To wannan shi ne abu na farko, cewa kulawa da iyalinka, ya zama da cewa lokaci-lokaci ka dinga kawo musu ɗan wani abu na jin daɗi. Na biyu, harkar lambu harka ce wadda take ta kasuwanci, kuma a yanzu an gane cewar kayan lambu su ne suke taimakawa wajen rashin gina kitse a jikin mutum da gina masa lafiya, wanda su ake cewa vegetable da fruit, kayan marmari da kayan lambu, wanda yake sun tale-tale an san wannan, kuma likitoci na musulmi sun yi rubuce-rubuce akan wannan. Akwai wani Bayahudi wanda ya mutu shekara ta 300 da wani abu, amma ya musulunta, shine likitan ɗaya daga cikin halifofin musulmi. Ya mutu shekara ta 300 da wani abu bayan hijira, kimanin shekara 1000 yanzu da mutuwarsa. Ya rubuta littafi wanda ya magana game da cewa cin kayan marmari. Shi ya faɗe shi akasin da ake yanzu. A yanzu masu sukuni idan sun gama cin abinci, sai kuma a kawo musu fruit salad su ci, da kuma waɗansu abubuwa da ake ci da su dessert. Kamar shi wancan likita ya ce abin da ya kamata ɗan adam ya ci kayan marmari da farko, shi ne abin da ya kamata ya gabatar, sannan ya ɗora abinci a kan. Amma abin da ya fi shahara yanzu shine ka ɗora kayan marmari a kan abinci. Ya yi magana cewar saboda su kayan marmari suna da sauƙi, ba su da nauyi, sannan kuma ciki baya shan wahalar narka su, don haka kamar an ba shi ƙoƙarin yi wani atisaye ne ya horu kafin a zo a zuba masa abinci mai nauyi. To sannan kuma ya magana game da mahimmancinsa. To da haka lambu yana ɗauke da abinci wanda yake yana gina jiki, kuma mutum yin shekaru ma an fi son wannan ya zama shine mafi rinjayen abincinsa akan abinci mai nauyi. A yanzu ma yanzu ko ina a ƙasashen duniya da suke da wayewa suka fahimci rayuwa.
Sun yadda cewa lallai ne abinci na safe, na rana, na dare ya zama akwai kayan marmari a ciki, musamman saboda yanzu nan kaga mutum baya rabo da ciwon shuga ko ciwon hawan jini ko wani abu da ya kama da haka, sai dai su matsalarsa suna buƙatar wankewa da tsafta, dan kada ka je ka ci ƙwayar cuta kuma ka tafi asibiti. Abu na uku shine cewa lalle ne mutum ya zama yana motsa jiki, yana zuwa wani wuri da zai ji daɗi, kamar yadda aka sani kallon koren ganye yana ƙara ido ƙarfi, cin abu kamar karas, kamar lemu yana ƙara wa ido ƙarfi idan suna ɗauke da vitamin C da sauransu, kamar irin su tumatiri da suke ɗauke da garkuwa mai yawan gaske, kamar cucumber da suke wanke ƙoda da sauransu. To cewar mutum lalle ya dinga motsa jikinsa kuma ya dinga yin wani abu na jikinsa kamar zuwa kalambu. Shi ne yanzu a ƙasashen Turai ake cewa ka zama a gidanka kana da lambu, har ma littattafai ga suna an rubuta su, "Grow it yourself", yi da kanka. Da haka duk gashi nan wanda yake duk waɗannan malaman musulunci sun yi bayanin wannan saboda tasirin da suka samu na Greece da shauransu. To yanzu kuma su musulmi yanzu ana faɗa sai a ga kamar kana turanci, a komar da shi kamar zamani ne kawo, wanda ba haka ba ne. Sannan abu na ƙarshe shine cewar lalle ne mutum ya dinga samun iska mai kyau. Shi ne ake zuwa beach, ba beach da mutane su tafi beach gindin ruwa su sha iska, domin dole ɗan adam na buƙatar iska tatacciya mai kyau, mai ƙanshi, mai daɗi. Da haka waɗannan abubuwa su ne suka sa aka wannan babi. To ya ce babul babi al-khuruj ila al-mabqalati, fita zuwa lambu, wa hamlu shay'a, kuma ka ɗauko wani abu daga lambu, ala atiqihi, a kan kafaɗarka, ila ahali, dan ka kawo iyalinka su shi, bizzabil, a cikin burgani. Burgani ba sanho ba ne, amma na saƙa shi da kaba, ya yi kama da wata ‘yar jaka ta kaba da ake mata mariki, kamar leda bag ɗan suke amfani da ita. To ta yi kama da burgani, da haka burgani yake, sai dai burgani ya fi ta tsari, ya fi ta sirri, ya fi ta riƙe abu mai ɗumi da riƙe abu mai sanyi da kuma rashin lallacewar abu a cikinsa. To cewar mutum ya zubo abu a wani mazubi, da can kamar Bahaushe in ya fita kasuwa ya dawo za ka ga ya zubo ɗan wani abu a hannun rigarsa ya riƙo haka ya taho ya shiga gidansa. To shi ne cewar wa hamlu shay'a, mutum ya ɗauko wani abu na marmari ala atiki, a kafaɗarsa, saboda burgami yana da maliki, da haka mutum zai rataya shi a sanda kamar yadda Bafulatani ke rataye sanda da butarsa a rataye. To haka misali, to ko kamar yadda da ɗan garo yake rataye ruwa guda biyu kamar guda ɗaya, bizzabili, a cikin sanhu. حدثنا إسحاق بن مخلد عن حماد بن أسامة عن مسعر. Wannan Mis'ar ibn Kidam shi ne wanda aka ce ya shekara 60 yana karantar da Alƙur'ani. Ya mutu shekara ta 155. Imamu Shafi'i na da shekara 5 a duniya ya mutu, bayan mutuwar Abu Hanifa da shekara 5. An ce kullum baya kwantawa bacci sai ya karanta rabin Ƙur'ani, wato izifi 30 kullum, tsawon shekara 60 a rayuwarsa. To kullum ba zai kwanta bacci ba sai ya karanta hizifi 30, gobe kuma 30, da ka kwana biyu ya sauka. Kullum ba zai kwanta bacci ba sai ya karanta hizifi 30 ke kwantawa bacci. Ana ce da shi gidan gaskiya da aminci, saboda mutum ne sahihi mai gaskiya, amintacce. Har Ibn Mubarak yana cewa wanda yake son ya zauna da mutumin kirki to ya je inda Mis'ar yake zaune, ya je har ƙasa ya zauna, to ya zauna da mutumin kirki. To ya ce haddathana Umar bin Qais. Shi Umar bin Qais babansa ko kuma kakansa shine wanda ya fara fito da ra'ayin nan na murji'a.
Ra'ayin murji'a, wasu mutanen da suke ganin dai ka zama musulmi to ka sha, siyarka ba za ta cuce ka ba. Wannan mummunan ra'ayi ne, amma ina da fuska mai kyau, amma ɓangaren da ya fi muni shi mutane suka fi ɗauka cewar in ka zama musulmi ɓarnar da za ka da laifin da za ka yi ba komai, ba zai imaninka ba zai cutu ba. Wannan ba haka ba. To babansa ko kuma kakansa shine wanda yake da an Amru bin Abi Qurra al-Kindi. Shi ko Amru babansa abokin Salman Farisi ne. Babansa shine wanda ya tsara garin Furat. Kowa ya fi sanin wajen da kogin Gulf. Kogin Gulf akwai gari sunansa Furat, wanda yana cikin ƙasar Iraq na tsammani ko Iran. To wannan gari shi baban wannan shi ne wanda ya tsara wannan garin, domin gwanin zane ne kuma gwanin tsara gari ne, wato kace da shi architect kuma town planner a lokaci guda. To shi ne wanda ya tsara wannan gari na Furat, kuma shi ya tsara garin Dajila, wanda dukkan su ƙasashe ne na Iraq na tsallake ruwa. Sai yake ba da labari shi Amru ƙale ce a raja abi ala Salman ukhtahu, babana Abu Qurra ya nemi Salman ya auri ‘'yar uwarsa, wato ya nemi Salman Farisi ya auri ‘'yar uwarsa kamar ƙanwarsa. Ba a ba shi bai yadda ya aure ta ba. Wa tazawwaja maulatun lahu, amma sai ya auri baiwarsa kuma. An fahimta, wato ya iya auri ƙanwarsa amma kuma sai ya auri baiwarsa. Abin da yasa ya auri baiwarsa ta fi sauƙin mu'amala, domin ta baiwa ta fi sauƙin mu'amala a kan ya. Na farko ba ta da kwana ma an kayi aure in ka auri ya. Na biyu kuma ita ce za ta maka biyayya fiye da yadda ya za ta maka biyayya. Sannan kuma in ma wata dangantaka ce to ya haɗa ta da ita ta wannan. An fahimta. Amma kama a wajen saraki su sadaka tana da tsada, tana da girma, amma a wajen malamai ta fi sauƙin ɗawainiya. Amma a wajen saraki ta fi tsada, ta fi girma, ta fi daraja. An fahimta. To ya nemi ya aure, ya aure ta, sai ya ƙi, sai ya aure baiwarsa. Sai ƙaru laha sunanta Buƙaira, kamar ka ce baƙara, amma kai masa tasgiri aka ce Buƙaira saniya, amma ta kai tasgiri a saniya, amma sunanta Buƙaira. To wannan hadisin da za mu karanta yanzu ba za mu karanta ba sai mun yi sharhi saboda kuskuren fahimta da waɗanda za su ji yanzu da waɗanda za su ji a littafi, abin nan a CD ko a kaset. Fabalaga Aba Qurra, sai Abu Qurra mahaifin Amru sai ya sami labari annahu kana baina Huzaifati bin Yamani wa Salman shay'un, annahu kana baina Huzaifa wa Salman shay'un. Abu Qurra ya sami labari cewa akwai rashin fahimtar juna tsakanin Salman Farisi da Huzaifa. Huzaifa na farko ina cikin matasan da ba irinsu, annabi yana son sa so na gaskiya, annabi ya amince masa, domin duk wani munafiki annabi ya gaya masa shi. Har ma Umar bin Khattab yakan zo ya sami Huzaifa, ya taɓa samun shi ce don Allah ka gaya mun ina cikin munafikai da annabi ya gaya maka sunayen munafikai yana maka su? Yace ka daina mun magiya, yace ne maka magiya dan Allah ga mai, yace baka ci, yace amma daga yau kada wanda ya sake tambaya ta, kowa tambaye ni ba zan gaya maka, dan kada munafikin ma ya zo ya tambaye shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam a Ahzab ya ce wane ne zai je ya gano halin da kafirai suke ciki? Kun san a Ahzab ƙungiyoyi ne na kafirai suka haɗu, kamar yadda aka yi taron dangi a kan Saddam a 1991 a Kuwait misali. To a musulmi sai ya zama da kafirai suka yi taron dangi a kansu maganin annabi da musulmi a tumɓuke Madina. To ya kai kamar da Ubangiji ya gaya mana cikin suratul Ahzab, fitsari idan mutum za shi ba za shi shi kaɗai ba, sai ya nemi wani ya raka shi saboda tsoro. To annabi ya addu'a, ya ce ya sarikhul makrubin wa ya mujibal da'awat ya kashifal ghammi wal ham qad tara makanana wa ahwalana wa kaza wa kaza wa kaza. Sai karanta wannan addu'a. To yana karanta ta sai Allah ya aiko musu da iska, duk suka ruɗe. To annabi ya ce wane ne zai je ya gano mana halin da waɗancan suke ciki? Kowa ya shiru saboda haka ma a nan kana jin tsoro kuma ce ka tafi yadda suke. Kowa ya shiru, Huzaifa je ka. Sai ya shiru. Yace na Huzaifa ya shiru. Ya sake cewa ya ce ba yanda zan yi na tashi da nace je ka, amma idan ka je kada ka kashe kowa, kada ka daki kowa, kada ka taɓa kowa, ka je kawai ka shiga cikin su ka gano halin da suke ciki ka dawo. Kaga security da aka yi tashi je ya shiga cikin su, ya ce duk sun mutu, kowa yana ta tsora kuma a kumarinsa akan abin hawa, suna kai ƙoƙarin su tashi su bar wajen. Yace ba dan annabi ya ce kada in yi wani abu ba, da na kashe na kusa da ni. To ya dawo, annabi masa addu'a. To wata rana annabi sun da daga Tabuka, munafikai suka yi shirin cewar kamata a dai a kashe annabi a huta. Da aka yada daga Tabuka, galibi annabi in ya ga waje da ban tsoro suna tafiyar dare musamman, to yakan yi gaba shi kadai, ke je inda wajen tsoron yake fara shigewa, kowa ya san lafiya. Kamar yadda aka in ana tsoron akwai bam a wuri, akan samu gwanayen kwance bam misali a wajen yaƙi, suna tafiya cikin abin nan. To za ka suna tafiya da daddare, annabi yakan yi gaba, wani lokaci kuma ya koma can baya, wani lokaci kuma ya tsaya cikin sahaba, ya danganta da yanayin da ake ciki. To sai annabi ya ce da Huzaifa, zo mu yi gaba. Ya shi gaba, suna ta zance, suna ta zance, har suka yi kimar kilomita 10 tsakaninsa da musulmi. Daidai inda su munafukan suke kwantan ɓauna cewar a nan ne za su farma annabi. Annabi ya ce zaburi dokin ka shiga cikin sauran nan ka kai duka. Da ya zabura kawai sai ga wasu mutane sun tashi su tara suka fita a guje. Yace dawo rabu da su. Bayan ya dawo ce ka san su? Yace ban gane kowa ba. Yace in muka je Madina zan gwada maka su. Yace in ban da annabi ne ya gaya mun ba zan yadda ba, domin su taran nan kullum a sahun gaba suke ko ba sa fashin sallah. Ubangiji kuma a Qur'ani ya gaya maka ya ce da ku munafikai ba sa zuwa sallah, la yazkurullaha illa qalilan yura'una nasa wa idza qamu ila salati qamu kusala. Yace ba sa sallah fashin azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, kuma a sahun gaba suke. Annabi ce bari zan nuna maka su. Aka zo masallaci, annabi ya zama inda ya saba, da yanzu ya zo ce hazo wancan shi ne da yake. Yace haka suke su tara, kowannen su a sahun gaba yake zama, kuma kafin liman ya zo sun zo ba sa fashi. Yace in banda annabi ne ya gaya ba zan yadda ba. Annabi ya ce amma kada ka damu, kada ga kowa, Allah duk zai maganin su. Shi yasa a ran Lahadi ana gobe annabi zai bar duniya, ya ce duk munafukan da ake ji muku tsoro waɗanda ba wanda ya san su, da Allah yake cewa shi ya san su, la ta'lamuhum, da Allah ya faɗi na hannu alamuhum. Annabi ya ce Allah ya muku maganin guda bakwai saura biyu, amma ɗaya ba zai iya komai ba, yana kwance a shimfiɗa, ɗaya kuma da an kwambi shi ma zai tafi. Da ka ko ku san su ba, ba komai. To daga nan ne annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya masa su. Daga nan aka sa doka mutum 12 a bayan annabi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kaga taran sun fita. Aka ce Abubakar, Umar, Usman, Ali, Talha, Abu Ubaida, waye, aka ce su ne sahun gaba. A nan wajen su ne rago kowa wanda baya cikin 12 nan ya je can ko ya je nan. Aka ture su. To da haka Huzaifa yana da martaba a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Sayyidina Umar yayi doka ya ce kada wani ya zauna da Kirista, duk wanda yake auren Kirista ko Yahudiya ya sake ta. Duk sahabbai kowa ya saki tasa. Huzaifa yake sakin tasa. Aka ga Umar cewa shi yana tare da tasa bai sake ta ba. Yana zaune a Mada'in. Umar bin Khattab ya aika masa ya ce na ji labari an ce baka saki taka matar ba, wasiƙa tana zuwa ka sake ta. Aka kawo masa wasiƙa ya karanta ya ce na ji, shi ki sakin. Umar bin Khattab aka ba shi labari ya ce ya zo. Yace yaya na ce ka saki kowa ya saki kiristar da ke auren sai aure da Yahuda ya kaki ka saka? Yace saboda Allah ne ya halatta mu, kuma annabi har ya bar duniya bai ce in sake su ba, ta haka shi sa ni ba zan saka ba. Ya cije baki irin na cije ka. Bayan Umar bin Khattab ya rasu sai sake ta. Aka ce to me yasa baka sake ta ba lokacin da aka ce ka sake ta? Yace a garin da muke zaune mu ne shugabanni, mu ne limamai, mu ne alƙalai, mu ne jagorori, mu ne komai. Mun zo mun saki matanmu Kirista, ya ga Qur'ani ya ce a aure ta, mu kuma mun aure mun zo mun saka. Kuma inda muke ciki wayayyu ne, sai a ɗauka muna aikata haram da san zuciya. Amma a san cewa Allah ba shi ya haramta ba, Umar ne ya haramta dan maslaha. Idan haka idan wani mahaluki ya zo yana ganin cewar haramun ne, to ya san ba haram ba ne, maslaha ce. Idan ta kauce a dawo, in ba ta nan a yi da ka yi suke ta. Don mutane su gane cewar hukuma tana da iko ta hana wani abu don maslaha, in kuma ta kauce a yi a dawo kansa. Da ka Huzaifa babban musulmi, shi yasa lokacin da aka zo yaƙin Uhudu musulmi suka yi kan babansa ba san shi ba ne, suka kashe shi, na cewa babana ne, babana ne, suka kashe shi, sai Allah ya gafarta muku. Annabi ya zo ya kawo diya, ce a'a, ai ƴan uwana ne suka kashe ɗan uwansu. Aka ce haƙƙinka ne ka bi diya, yake ni ba na buƙata, in kuma dole ne a raba talakawa su je yana ya fi ya shi ruwan mabukata. Da muna da iko azumin ma da za su yi na kuskure sai mu ce za mu musu saboda yan uwantaka. To amma mutum ne, an fahimta, mutum ne. Ya ce da annabi ce bakin nan nawa irin mutanen nan ne waɗanda suke magana ɗaya biyu uku ko su kai ashar, an fahimta, ko kuma su jefa magana wadda take ba daɗi. Yace ya Rasulullahi ana zarbul lisan, harshe na baya tafiya sai ya haɗa da tsohon zance. Yace to la yazalu lisanuka radaban min zikrillah, ka je ka dace da zikirin Allah, bakin ka zai yi. To babban abin da ake so a faɗa shine duk darajar da Allah ya baka sunanka mutum, duk matsayin da Allah ya baka kowanne ka zama sunanka mutum, kuma baka isa ka rabu da mutuntaka ba. Shine Bahaushe ce mutum tare yake bai cika goma ba. Ran da duk kake tsammanin ka fi ƙarfin ka zama mutum, to ka yi kuskure. Dole ka zama mutum, ko ka shirya ko baka shirya ba sai ka yi mutum, sai mutuntaka ta bayyana a jikinka. Abinda kawai zai taimake ka mutuntaka ka fi ƙarfinta a mafi yawan lokaci ba koyaushe ba, shi ne abu biyu: tasirin addini, ba addini ba, tasirin addini. Don mutane da yawa ba su san bambanci tsakanin tasirin addini da addini ba. Don kana son addini, kana kishin addini, kana ibada, ba shine tasirin addini ba. Tasirin addini shine wanda ake ci da shi wazi'ud dini, sai kuma ilimi ingantacce. Waɗannan abubuwan guda biyu su kaɗai ne za su sa tasirin mutuntaka mai yiwuwa ta 2 bisa 3 ta zube. Misali, in ka dubi 'yan boko da wanda yake karanta abin da ya shafi likitanci da shauransu, ya fi nutsuwa, haka lauya. Misali, Bush da shi da babansa, da Clinton da shi da Obama, in ka dubi waɗannan guda biyu za ka ga bambanci wajen maganganunsu, wajen tunaninsu. Wannan saboda tarbiyyarsa ta loya, wannan kuma tarbiyyarsa ba ta loya ba ce. To waɗannan guda biyu misali, shi yasa kamar da Hassan Basri yake cewa babban abin da yasa Allah ya sa Annabi Adam ya ci dan itace, saboda ka san kai mutum ne, babanka ma yayi, saboda kai mutum ne, baka isa ka kai matsayin da ka fi ƙarfin ka zama mutum ba. Shi yasa ya baka labarin Annabi Adam, shi yasa ya baka labarin Annabi Musa alaihi salam. Ya dawo ya ce da Annabi Haruna ya kula masa da jama'arsa, amma ya zo ya same shi, fa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, ya ce la ta'khudh bi ra'si wala bi lihiyati. Kaga wansa ne, duk da wasu suna ganin kaninsa ne, amma wansa ne. Ya kama gemunsa, ya kama gashin kansa, ya ja shi a ƙasa. Mutuntaka ce, baka isa ka fi ƙarfinta ba. Kuskure ne ka ci ka fi ƙarfinta, amma kuskure ne kuma ka bi ta. Shi yasa Allah ya baka labarin Annabi Yunus, fa zahaba mughadiban, sai fushi ya tafi, fa zanna an lan naqdira alaihi, yana tsammanin ba za mu kuntata masa ba. Saka mutuntaka ce, kada ka ɗauka wa za ka fi ƙarfin mutum. Ran da duk kace ka fi ƙarfin ka zama mutum, to ka yi kuskure. Amma abin da ake nema da kai, kada ka yarda mutuntaka ta jaka, amma baka yi ba kuma koyaushe wata ran dole ne tafi ƙarfinka, saboda a jikinka take, halitta ka ce. To shi da abin za mu karanta yanzu, dan kafin mu karanta a sani cewa wannan baya rage mai daraja darajarsa. Wata rana Umar bin Khattab ya ji ya sami Abubakar, sai da Abubakar yana halifa, a wani kango a zaune, ya yi haka, ya ci jan harshen yana shi yana wato yana kamar yau harshen sa kashe yana kama jina. Umar bin Khattab shi ne kai kawai kaje wannan harshen da kake gani shi ya sa annabi abin da bai kamata in faɗa ba. Ita dai gane ne da ka tunda dai Ubangiji ya gafarta maka ita. Umar, sai Allah ya gafarta maka kuma zan yi sai ina kuka yana kama harshen sa. Shi ya san me ya faɗa dan bai faɗa ba. Amma misali na biyu, wani mutum ya zo wajen sayyidina Abubakar yana halifa, ya ce assalamu alayka ya halifata Rasulullah. Ce wa alaikum salam. Yace zuwa ne a bar raƙumi lafiyayye wanda zai hau ko kuma doki in garma. Ko Abubakar sai zanga masa tafi ya faɗi. Ka san Abubakar hannunsa zafin tsiya ne da shi. Wata ya maru wani bai hude ya zo masa da haƙura. Ka san mutumin da yake ƙyauƙyau kuma yake da haƙuri, sai ya tashi duka, zuciya tana pumping ɗin jini, tana turo masa, ko kai kanka ran kai ɓaci, dukan da za ka yi in ba Allah ne kiyaye ba sai dai kiyaye Allah, saboda iskar da za ta taho da jininka da zai harbu a zuciyarka yi baka ƙarfi. Za ka tunda Abubakar yana cewa a ba shi raƙumi lafiyayye ko kuma a ba shi ingarman doki da zai hau sosai. Kawai sai zauga masa tafi sai kife a majalisa. La haula. Ya halifatu, ya kai kamarin wannan mutum ne ka kamar shi, kada kamar shi, kada kamar shi. Yace wannan mutumin da kuke kallo ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi abin hawa, ya ɗauko abin hawa bashi, ya zaga ya je sayar. Zuwa ya je Annabi ya ci bashi, ya bashi, ya je ya sayar. Kuma yanzu ya zo ya tambayar na bashi, ya sayar, kuma ya sake dawa. Aka ce to ba sai ka ce ba za baka ba kawai ba, shi ke zama ko to amma ya zaka ajiye mulki da isar da mutuntakar ya rubu ke ka kuma maganin wannan bai haka da shi ma ya san ya kamata ya ce ba za a baka ba, amma ka yi a gidanka ba ka yi in ɗan kai ɓata maka ne ko matarka ko ƙaninka ko yaranka a ofis ko a ma'aikata ko a kasuwa, kai maka manta.
Shi ne Ibn Abbas ya ce da hankalinka da iliminka, sai Allah ya zare ilimin ya zare hankalin, sai ka amsa sai da maka da su, sai baka da tunani kawai sai kana da bayan da zaka yi. Shi yasa idan zaka zama ambassador sai an tarbiyyantar da kai, an gina ka dan ka san yadda zaka iya mamala, dan kada ka je kai wauta. To kaga haka mutuntaka ce. Shi ne wata rana Umar bin Khattab sai hau kan a gan shi hau kan mumbari zai na cewa Umar bin Khattab ɗin nan shi kallo fa wata rana shi ne ya kaza, ya zo yi haƙa rami zai binne yarsa da ranta, yana haƙa mata rami zai binne, tana share masa kura, amma bai kalli wannan bai gama ya jefa ta rami ya binne. Umar ɗin nan ne da kuke kallo, wannan Umar ɗin da kallo fa shine ya je Allah na dabino da kayan zaki a haɗe, yunwa ta kama shi dinga ɓaɓɓallewa yana cinyewa. Abdurrahman bin Auf ya miƙe ce me ya haɗa mu da wannan hudubar Juma'a? Ya kai mu me muke buƙata ga mu wannan? Yace wai raina ne yake gaya min ba iri na yau. To shi ne nake so ku san shi ko waye shi. Yace in ba dan lahira da addini ba ai ba za ku ga me da ku gamo ba. To da haka mutuntaka ba a kauce ba. Ba a gani wasu Aminu Kano da aka ce za a rufe gidan radiyon Kaduna, ya kauto magana, ya kauto magana, aka ce aka ihu, ya ga za ta haifar masa da rigima da ƙasarsa gaba ɗaya. Yace duk ma ku dakata, ku dakata, muna da yasin mai kulkulkul. Kaga ya dawo tuba, ya dawo hayyacinsa. Yace duk ku ƙyale su ma, muna da yasin mai kulkul wanda muka ja mutum cikin sai marka kaza kaza, shi ke ne ya dawo ya yi rubas. Domin soja ne, an fahimta, ko mutuntaka ce, mutuntaka ce. Kamar misali in ka koma ka ga laccar da Tafawa Balewa ya yi a 1958 kafa ba da yanci, kalmomin da ya faɗa wanda kusan su ne yanzu ba ke rigima kansu, duk mutuntaka ce. Za ka bayan da za a yi ka fi ƙarfin mutuntaka. Za ka nan zance rami na mutuntaka idan kada mutum ya ji shi yin. To, an fahimta. To, fa balaga Aba Qurrata, sai Abu Qurra ya samu labari annahu kana baina Huzaifa wa Salman shay'un, akwai rashin fahimta tsakanin Salman Faris da Huzaifa. Fa atahu yatlubuhu, sai shi Abu Qurra ya shiga yawon neman Salman, saboda shi ne abokinsa, kuma kamar daga wajensa ake ganin rigima ta taso. Ya tafi yawon neman sa. Fa ukhbira, sai ya zo aka ba, sai da ya je gidansa bai same shi ba, sai aka gaya masa annahu fi mabqalatin lahu, ya tafi lambunsa. Fa tawajjaha ilayhi, sai ya tafi inda yake, sai ya tafi wajensa, wajen lambun, ya kama hanya zuwa wajensa a lambu. Falaki yahu, sai ya haɗu da Salman al-Farisi ma'ahu zabilin, yana riƙe da sanho, abin nan burgani, fihi bukulan, a cikinsa akwai kayan kulubutu, kayan marmari na lambu. Kad adkhala asahu, ya shigar da sandarsa fi urwatin zabili, cikin igiyar maratayin mariƙin, kamar yadda ne misali ce wanda yake zira abin na ɗauka. Wa huwa ala atiki, ya rataye sandar a kafaɗarsa kamar da Fulatani ke yi, kuma ga burgami a jikin sanda a rataye a makale, kamar da ake rataye zomo. A ko kuma kamar da mutum ya yi cin kifi, ya samo kifin da bai kai a sa shi a cikin sanho ba, a rataye shi abin da mutum ya riko shi haka ya taho da shi. Faƙala, sai suka haɗu a hanya, sai ce ya Aba Abdullahi, ya ce ya baban Abdullahi, na nufin Salman Faris. Suna to assalamu alaikum wa alaikum assalam, suna gaisawa. Sai azarbabi, sai garaje, sai ce ya Aba Abdullahi, ma kana bainaka wa baina Huzaifa, wanda ya haɗa ku ne da kai da Huzaifa? Mai kwanya buri a je gida a zauna, sai ya garaje, mutuntaka shi mata kwashe shi. Kala ya kulu Salman, sai Salman ya bashi ansa ya ce wa kalan insana ajula, mutum gaggawa ne da shi. To ba sai ka bari mu je gida ba tukunna mu zauna sannan ka tambaye ni, da haɗuwa da gaisa kawai sai ka mu zance. Kun sa akwai yan azarbaɓi ko waɗanda ba sa iya tsaya ba su tafi abu yan ci yan garaje. To shi yasa ake Cewa da lauyoyi da alƙalai cewar kada su zama suna da sentiment, don kada su je su tafi abin nan, ko su zama suna da emotional, domin ka zama kana da haƙƙi da zuci, ba ka iya mallakar kanka da an abin nan a kotu ka harzuka, sai ka ga sai ka zubar da hujjar ka. An fahimta? To shine ya ce wa kana insanu ajula, mutum garaje ne da shi. Yace amma kuma ai ya danganta, ba ga Annabi Yusuf alaihi salam ba da wannan mata suka haɗu, kafin ka ce me ya ce hiya rawadatni an nafsi, kafin ma ai magana, saboda ɗan adam ba ɗan adam duk inda yake a duniya kullum so yake ya samu kansa dalili har hamzari hamzari. Ɗan adam burinsa kullum shi ne kare kansa. Kullum mutum a da Allah ne yake kare kansa, za ka kafin ya taimaka kansa ya fara kare kansa. To fanɗalaka, sai suka tafi gida, hatta ataya dara Salman, suka zo gidan Salman. Fa dakhala Salman dara, Salman ya fara shiga cikin gida, dan ba za ka biyo mutum ba ka shiga gida tare da shi, ya dawo daga tafiya ko daga zai shiga gidansa ka fara zuwa, sai ka tsaya a waje, sai ya shiga ya zo ya maka sallama. Da aka fa dakhala Salman dara, Salman fara sai shiga cikin gida tukunna kafin shi ya ba shi izini ya shigo. Faƙala ya ce assalamu alaikum, ya sallama a gidansa, shi matar sallama. Bayan ya shiga ya gama kintsawa, summa sannan daga baya kuma azina da Abi Qurra, sai aka yi izini ga Abu Qurra, fa da kale shiga. Suna shiga, fa iza lamɗin, sai aka samu kilago, fatar sa, buzu amma na sa, mawdu'un, an shimfiɗa shi ala babin, a dokin ƙofa, kamar da dai muke a ƙauye, in ka yi baƙo ka shimfiɗa masa tabarma a ƙofar ɗaki ya zauna. To haka shi ma ya masa, ya ɗauko masa kilago ya shimfiɗa masa a ƙofar ɗaki, gefen ɗaki kamar yadda muke yi, ya ajiye masa gefe. Wa inda ra'asihi labina, a matashin kan da za a kishin gida tubali ne, irin wannan tubali kamar bulo mai kwana huɗu. To bulo ne aka yi kamar yadda aka yi mawanka a ƙauye wajen inda alƙali ke zama akan mawanka, ko kuma kamar gadonmu na ƙauye na da da ake gini. To sai zama da bulo ne, ba tubali ba, bulo na ƙasa shi ne abin kishin gida. An gane daidai inda kan yake da ka kwan abin da shi aka sa a ciki. Wa iza qurda, sai kuma ga akumari. Kowa san akumari wanda ake dora jaki ko an dora doki, amma dai jaki shine akumari. To kuma ga akumari. Fa qala, sai ce ijlis, ya gaya masa, ya ce zauna ala firashin maulatika, zauna a shimfiɗar yarinya gidanku, wato matarsa yake nufi. Sai ya ba shi kaya, sai ce zauna a shimfiɗar mutum da gidanku, wato ba akan tasa, wato yana so ce da shi wannan shimfiɗar ku ce. An fahimta? Kamar yadda Bahaushe zai ce wannan ai kayan ku ne, ya sai ka zauna ta na yakka ne, shimfiɗar yakka ce. Yace ijlis ala firashi maulatika, zauna akan shimfiɗar ɗan gidanku, allati tamahada li nafsiha, akan ta take shimfiɗa ta kwanta, sai zauna akan ta. To kaga ai mu a wajen mu ai wannan wayo mu ta kai haka ba, mutum ka ce hakan katifar matarka, ko da ke mutanen Senegal su suna yi, in kai na sun bako ya isa, to sai ka tashi daga turakarka sai ka bashi turakarka sai kwanta har da ƙari. An fahimta ko? Faƙala ya ce ijlis ala firashi maulataka, zauna akan shimfiɗarka, shimfiɗar gidan masu gidanku, allati tamahada li nafsiha, wadda ita take shimfiɗa ta zauna kai, sai zo kai sai ka zauna, tunda mai gidanta ya zo sai ka zauna. Sun ma an sha ayu hadisu, sai ya shiga ba shi labari, suka shiga sai ita to me ya haɗa ku, me ya sai ya shiga ba shi labari da kansa, da ka tambaye ni cewa me ya haɗa da Huzaifa, sai ya shiga masa bayani, ya shiga masa bayani. Faƙala, cikin zancen da ya masa sai ce inna Huzaifa, Huzaifa kana yuhaddisu bi ashiya, yana ba da labarin waɗansu abubuwa, kana yaqulu ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah yakan faɗe su fi gadabihi, lokacin fushi. Amma kun san annabawa, babbar sifar annabi guda biyu ce: amana, rashin yin ƙarya. Shi ne mafi girman sifofin annabawa, amana, rashin yin ƙarya. To haka abin da zai faɗa ba ƙarya ya faɗa ba, amma gaskiya ne, kamar yadda Bahaushe Zai soki wata kabila, ko ya soki Bayarbe, ko ya soki Inyamuri, ko ya soki Banife, ko ya soki Barbare, ko ya soki Fulatani, ko Fulatani ya soki Bahaushe, ko Barbare ya soki Bahaushe, ko Bayarbe ya soki Bahaushe. Irin waɗannan kalmomin da suke ba ƙarya aka faɗa ba, amma in wani babba ya faɗe ta sai ka ji ba daɗi, in ƙarami ya faɗa ba komai. An fahimta? Wato akwai kalmomin da in wani babba ya faɗa sai ta ɓata maka rai, amma in ƙarami ya faɗa ba za ka damu da wani. To irin waɗannan kalmomin ba zan muku bayani ba, amma dai misali kun fahimta ko, tunda da masu hankali muke da. To kalmomin da annabi yake faɗa fi gadabi, a cikin fushi, li aqwamin, ga waɗansu mutane. To shi Huzaifa sai in aka zauna da shi, sai ya zo ba ya ce kaza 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 kaza. An fahimta? To shi kenan mutane idan sun ji wannan magana sai ce musu nauyi. Fa utiya, ni kuma sai mutane su zo wajena, fa us'alu anha, sai a tambaye ni wai shin da gaske ne ko annabi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza? To ni ba zan ce annabi bai faɗa ba, ba kuma zan ce ya faɗa ba. Fa aqulu, sai in ce da su, Huzaifa a'lamu bima yaqulu. Shi Huzaifa da ya gaya muku, shi ya kofi kowa sanin me ya faɗa. Shi san me ya faɗa, shi wannan abin da ya faɗa, shi san me ya faɗa, ya fi kowa sanin abin da ya faɗa. An fahimta ko? Cewa kawai wanda ya yi saki kura shi ne zai ɗaure ta. An gani? Wanda ya ga wuta shi zai ɗebo ta. Sai shi Huzaifa shi ya san me ya faɗa, shi ya san me ya faɗa. To wannan kalmar Huzaifa baya jin daɗin ta, sai mutane sun ganin ko ƙarya yayi shi Huzaifa ɗin. To sai ya fusata. Wa akrahu, ni kuma ina kyamatar waɗannan kalmomi da yake faɗa, domin na kyamatar an ta kuna da ga'ina, ƙiyayya da gaba ta kasance baina qawamin, tsakanin wasu mutane, ba na so. To fa utiya Huzaifa, sai su mutane yan tsegumi sai kuma tafi wajen Huzaifa. Fa qila lahu, sai a ce da shi, inna Salmana, to fa maganar da ka ba mu labari, Salman la yusaddiquka, baya gaskata ka akan abin da ka faɗa, wala yukazzibuka, kuma baya kare ka bima ta kula ka abin da ka faɗa. To shi kuma Huzaifa wannan shi da su ne shugaba ne, wannan gwamna ne, shi Salman gwamna ne, shi kuma Huzaifa alƙali ne, liman ne, kirjira. Kun ga dukkan su manyan gwamnati ne. An fahimta? Idan wata rana ma ya zo yana limanci, sai hau kan tudu a kasuwa. Ya je kasuwa lokacin sallah yayi, irin kasuwar ta mata kasuwar Kurmi, ginin dukan na da na lokacin Abbas wanda ya gina wannan masu tudun nan. Sai hau kai na limanci, ma mu suna ƙasa. Shi kuma Salman al-Farisi ya zo shi ba sai ya gan shi a sama, sai hankaɗo shi. Sai kuma koma gefe guda ya tsaya. Da ya sallama, ya ce, na tsaya ne yanzu ko kana da magana? Ya ce, ni ma kana hankaɗo wani na tuna hadisin da Annabi ya ce kada ya haka, za ka ba magana. Shi kenan. To fa ja'ani Huzaifa, sai Huzaifa ya zo ya same ni. Fa qala, ya ce, ya Salman ibn Ummi Salman. Wannan bakan magana ce, bakan magana ce. Kamar ka zo ka ce, a ce wannan sunan uwarsa Fanka, ka zo ka ce ɗan Fanka, Fanka ɗan gidan Fanka, kai ɗan gidan Fanka. Kamar ba zan iya faɗa ba, amma dai kun san me ake so a faɗa. Zagi ne, kun san yadda zagin yake dai, ba sai an gaya muku ba. To bakan magana ce. To ya ce, ya Salman ibn Ummi Salman, kaga a fusace zo. Fa qala, fa qultu, ni ma cikin fusata sai na ce da shi, ya Huzaifa ibn Ummi Huzaifa, kai Huzaifa dan babar Huzaifa. Shi kenan, ɗaya da ɗaya. To tunda ya gan shi a fusace, to bai saurare shi ya ji me zai gaya masa ba, sai shi ya tare shi, domin shekaru wasa ba wasa ba ne. An fahimta? Sai ya ce, la tantahiyanna, wallahi Huzaifa, wallahi ka yi, wallahi ka daina abin da kake yi, ka daina faɗin labarukan da kake faɗa. Au la aktubanna fika ila Umar, ko kuma wallahi in rubuta Umar abin da kake yi, ka ko san ba zai ƙyale ka ba. To tunda ya ji za a kai shi wajen Umar, kuma ya san ba za ta kwance da shi lafiya ba. Falamma khawaftuhu bi Umar, da na ba shi tsoro da Umar, Taraka ne sai ƙyale ni, saboda ya san kwanan zancen. Faqad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce min walad Adamu ana, annabi ce ni faɗan Adam ne. Wannan magana tana da nauyi domin musamman rigingimu da ake tsakanin ƙungiyoyin addinin musulunci da wannan, amma dai annabi yana so ya nuna mana cewa mutuntaka tana nan. Yace ni dan annabi Adam ne, kawai ka bata haka ta fi sauƙi, ni dan Adam ne, an fahimta. Fa ayyuma abdin, duk wani mutum min ummati daga cikin al'ummata, la'antuhu da na tsine masa la'alatan tsinuwa saboda yayi wani abin da bai kamata ba, na tsine masa, aw sababtuhu ko na zage shi, ma'ana ko na aibanta shi, sabbatan aibantawa, a san ba zagi ba ne, aibantawa, fi gairi kunhihi, alhali bai kai ai masa abin da ne masa ba, faj'alaha alaihi salatu, na roki Allah ya zama sallah a ga ladan sallah da ladan zakka da ladan azumi da tsarki da albarka. Daga shi yasa lokacin da ya gaya wa Ummu Salama wata magana ko kuma wata daga cikin Safiya ko ta kama kuka, ki kwantar da hankalinki, na roki Allah cewa in wani dalili ya sa na fusata na faɗi irin waɗannan kalmomi, to Allah ya canza su su zama salati ga mutum, rahama gare shi, gafara gare shi, lada gare shi da alheri. To nan za mu tsaya. Ina fata dai mutane sun yi hatara ko kai wato dole kai hatara. To na mu karasa? Eh to ai to na ga to mu karasa. حدثنا ابن أبي شيبة قال حدثنا يحيى ابن عيسى عن الأعمش عن حبيب عن سعيد بن جبير. Wannan aka zo mako mai zuwa ayi tarihin Sa'id bin Jubair. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Umar radiyallahu anhu, Umar bin Khattab ce wata rana ana zaune, kun san kamar da Mawardi ya faɗa, ya yi littafi, lalle mai mulki ya samu masu bashi dariya, kamar yanzu in ka je fada, to bai kamata in faɗa ba, amma dai ka san ai to ai misali sarakin baya da sarakin yanzu, ka sa akwai wasa, in suka shiga fada za su wannan ya tashi sai yan fashi, kun zo kun kori mutane, kun yi fashi, kun ɗauki abin da ba na ku ba, ba ku dace ba, yan ƙauye. Wannan kuma ya ce a ku kuma to irin waɗannan so ake lalle mai mulki ya zama akwai abokansa da za su zo su yi raha da shi, kamar da wata ran Abacha ya kira abokansa yan ajin su su zo, aka yi ta magana, aka yi ta wasa da nishaɗi, da mai fitsarin kwance a fura a bodin, da wanda baya fitsarin kwance, da mai karamar sata, da mai abubuwa, aka yi raha. To ana son mai mulki ya zama da cewa akwai ranar da zai zauna a yi zance da shi mutum da mutum, ba mulki, a more, a take, a yi harbaci misali. To wannan yana da kyau. Shi ba littafi ne guda da Mawar da ya rubuta na yadda za a yi irin waɗannan abubuwa, saboda kada kwakwalwarsa yi ta tushe, zai dinga rigima da masifa ba gaira ba dalili na hauka, bai san ma me yake ba, kawai yana tafiya saboda ba mu iya hana shi. An fahimta. To shine Umar bin Khattab wata rana ya ce akhruju bina ila ardi qaumina, ku zo mu zaga gonakin yan uwanmu, mu zaga mu kallo, mu sha iska, mu yawo, mu ji daɗi, mu zaga lambuna da gonakin lambunan abokanmu, wata mu zaga mu yawo, a je a yi yawo a cikin gona, a yi raha, a yi nishaɗi, kamar da wani lokaci yakan ce a je a shiga ruwa a yi kurmi, wanne ya danna wannan, wanne ya danna wannan a cikin ruwa misali. To fakarajna, sai muka fita. To fa kuntu ana wa Ubay bin Ka'ab, to ni iji Ibn Abbas ina tare da Ubay bin Ka'ab. Kun san shi Ubay bin Ka'ab baya sati lafiya lau, baya son sanyi, baya son zafi, baya son ruwa, ba kuma ya son rana. Ina ma yanzu ne kila da sai a san da za a yi shi, ba a san lokacin babu da ka shi ba wani yanayi da yake daidai da shi, ko yaushe cikin rashin lafiya. Ya ce ya Rasulullahi, rashin lafiya ne cikin da kake so abin maka ya ka samu lada ko me yake? Ni kawai so nake ka roƙa min Allah in za a jihadi in samu lafiya, an nan da in koma. Da haka in za a jihadi zai samu lafiya kamar kowa ya je ya jihadi, in aka dawo kuma sai jikinsa ya dawo kamar yadda yake.
Umar bin Khattab na cikin Sheikhul Islam, saboda kansa gashin safari gemunsa kamar dai Alhaji Ibrahim nan da yake zaune haka yake. To shi ne ya ce to ni ina tare da Ubay bin Ka'ab, shi mu'akhirin nasu muna can baya, an fahimta ko? Muna can baya, mutane sun yi gaba, wato muna tafi a baya da ita tazara tsakanin mu. Fahajatu sahaba, sai hadari ya taso da iska, kaga za a yi ruwa, shi kuma gashi baya buƙatar, baya son ruwa. Faqala Ubay, sai Ubay ya ce Allahumma srif anna aza, Allah ka raba mu da ruwan nan kada ya cuce mu, ka kusa mun da cutarwar ruwan nan. Fala hiqinahum, ruwa ya sauka ya zube ya jika su, su ba su jike ba. Fala hiqinahum, sai muka taho muka cimma su Umar bin Khattab, wa qad kallat rihalahum, sun jike shimfiɗin dawakan su je sun jike, komai ya jike. Faqalu, sai Umar bin Khattab da sahabbai suka ce ma asabakum allazi asabana, ya kuma ku jike ba kuka taho ruwa bai jika kuma. Qultu, sai Ibn Abbas ya ce sai nace innahu azza wa jalla, ai Ibn Ubay bin Ka'ab ne ya roki Allah an ya tarfa Allah azaha, kada ruwan nan ya jika mu. Fa qala Umar, sai Umar ya ce ala da autu da nama akum, me yasa baka addu'a hadda mu baka ce mu kada mu jike? To alhamdulillah.